Assalamu alaikum warahmatullah, barkamu da lokaci, da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. Kamar da nake alƙawarin, idan abubuwa za su faru ko kuma wani abu da yiwuwar za zo in muku bidiyo ko kuma in muku wasu abubuwa. Lallai musamman a yanzun nan, kamar da na muku bidiyo tun kafin abun nan ya faru da safe, cewar idan ka san baka da technical analysis, baka da fundamental analysis, kai ƙoƙari ka cire kuɗaɗenka zuwa USDT ko BUSD ko yau zuwa gobe haka, ka bari ka ga mai kasuwa za ta yi. Akwai problem da yake faruwa a nan gurin, shine lokacin da aka ce ana shiga DM market, mukan yi ƙoƙari mu gaya muku ga abin da ya kamata ku yi. Duk da safe na riga na muku posting cewar duk wani wanda yake da ainihin kuɗi a wani guri wanda ya san ba signal ce ya shiga ba ko wani target ne ya shiga ko kuma yana da wani yaƙinin cewar wannan abun zai masa backup, to ya kula da kuɗinsa saboda komai zai iya faruwa. Don haka na ƙara gaya muku, idan an shiga DM market, mutane su dinga kula da kuɗaɗensu, ko me za su yi su yi cikin hikima. Idan suka faɗa kasuwa, su dinga me viewing trading. Viewing trading shine kawai ka sa kuɗin ka zura ido kana gani, lokacin da kuɗin ka za su sulale ka dawo ka ɗauki kuɗinka daga nan gurin. So don haka ne insha Allah in dai da akwai wani update zan zo na sake muku shi daga baya. Arewa Computer sign out.